محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, yau muna 6 ga watan Disamba shekara 2024. Kamar da muka saba da ranar Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a mukan karanta tarihi na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ƙara tunatar da kawunanmu da kuma ba zuciyarmu caji akan irin yadda sahabbai suka nuna soyayya ga manzon Allah da kuma yadda suka ba da rayukansu don ci gaban addinin musulunci, don mu ƙoƙari mu kwatanta abin da suka yi, ko da ba za mu iya irin yadda suka yi kwabo da kwabo ba. Yau tarihin wanda za mu yi daga cikin sahabbai shine Usaidu bin Hudayr, Allah ya ƙara masa yadda. Ka san a cikin sahabbai kowanne zaka samu akwai irin abin da yake banta da shi. Kamar da zaka ji an ce kunya sai na Usmanu, amma Allah yana cewa ya ba zan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba. Za mu ga jarumta da rashin tsoro sai na Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Soyayya za mu ji sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Haka sai na Umar za ga shi kuma wajen tsayawa akan gaskiya da kuma jajircewa a kanta, ko ana so ko ba a so. To shi wannan sahabi na yau Alaramma ne. Yau ya gida ce. Babban Alaramma ne a cikin sabon manzon Allah, mahaddacin Qur'ani, masoyin Qur'ani, ya yi fana'i a cikin Alƙur'ani. Wato shi wannan sahabi Usaidu bin Hudayr mutumin Madina ne. To shine malam ya fara kawo tarihinsa. Qadimal fata al-makiyu Mus'ab bin Umair ila Yathriba fi awwal bi'sati tabshiriyati arafaha tarihul Islam. Akwai wanda daga cikin sabon manzon Allah wanda ake kira Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shine ambasada na farko na manzon Allah wanda annabi ya tura shi zuwa Madina. A cikin tura Mus'ab bin Umair Madina akwai darasi inda zaka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai yana yin shi a bisa tsari, a bisa ka'ida. Ba tarihin Mus'ab za mu ba, amma a taƙaice shi Mus'ab ya je Madina bisa umarnin manzon Allah, ya ci gaba da yaɗa musulunci a Madina, ta yadda kafin manzon Allah ya zo Madina musulunci ya cika ko'ina, kowane gida akwai musulmi. Da haka da manzon Allah ya zo Madina sai zan bai da matsala. To shine ya fara magana akan wannan sahabi Mus'ab bin Umair zuwansa Madina. Fa nazala ala As'ad bin Zurarata, sai ya sauka a gidan As'ad bin Zurarata a hada ashrafil Khazraj, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabilar Khazraj. Ka san akwai Ausu, akwai Khazraj, duka Larabawa ne a Madina. To ya sauka a gidan ɗaya daga cikin mafi ɗaukaka a cikin ƙabilar Khazraj. Wata kaza min darihi maqaman li nafsihi, sannan ya samu wani guri a gidansa ya zama nan ne mazauninsa. Wa man talaqa libas da'awatihi ila Allah, sannan guri ne da ya riƙa domin ya kiransa da da'awarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata Bashir bi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin bushara kamar yadda manzo Allah sallama ya zo da bushara, to shi ma ya ci gaba da wannan bushara da manzon Allah ya zo. Wa akaza abna'u Yathriba yuqbiluna ala majalis da'iyati shabi Mus'ab bin Umair iqbalan kabiran. Sai zama samarin Madina matasa suna tururuwa zuwa majalisin Mus'ab bin Umair. Kun san duk abin da ya zo sabo, to za ku samu matasa su ne suke fara karɓar shi, ko na alkhairi ko na sharri. Saboda matashi a lokacin da yake halin wannan ƙuruciyar tashi ba shi da wasu uzurori, Ba shi nauye-nauye, kawai zai gida ne ya ci tuwo ya tafi yawansa. Naka da an ce ga wani abu ya taso, sai ga su ne a gaba-gaba. Amma magidanta ana can an shagala da ya za a yi a rufa kai asiri da hidimar iyali. Naka shi ma sai zama matasan Madina suna tururuwa zuwa gurin majalisinsa, kuma kowane lokaci suna ƙaruwa. Wa kana yughzihim bihi uzubati hadisihi, uzubata hadisihi, sai ya zama kullum yana ba su wani guziri, yana ba su wani abincin ruhinsu ta irin daɗaɗen zancensa, wa wuduhu hujjatihi, da kuma zurfafa da kuma warwararru na hujjojinsa wanda suke a bayyane, wa riqatu shama'ilihi, da kuma tadodinsa, ma'ana ɗabi'unsa masu kyau. Ma'ana in suka zama da shi suna ganin kyawawan ɗabi'u, ba zagi, ba cin mutunci, ba cin fuska, ga far'a, ga abubuwa dai wanda suka koya a gurin manzon Allah. Wa wada'atul imani allati tushraqu min wajhihi al-qasim al-wasimi, da kuma hasken imani da yake bayyana a fuskarsa kyakkyawa, wanda balarabe ne, kowa ya sani Larabawa kyawawa ne. Don haka kullum wannan sakin fuskar da yake musu, suna zuwa suna tururuwa a gurinsa. Wa kana yajzibuhum ilaihi shay'un akharu fawqa zalika kullihi. Duk bayan wannan ɗabi'u kyawawa da kyakkyawan hadisi da yake musu, to akwai wani abu daban kuma da yake ƙara jawo zukatansu da shi. Menene? Huwa hadha alqur'anu allazi kana yatlu alaihim bainal fai'ati wal fai'ati wal fainati, bainal fainati wal fainati, ko shine qur'anin da yake karanta musu gradually, a hankali a hankali, kaɗan kaɗan. Kullum yana karanta musu alqur'ani, yau in ya tsaya a nan ya ƙara musu lokaci zuwa lokaci yana karanta musu. To wannan qur'anin shine babban abin da yake ƙara finciko zukatansu zuwa ga addinin Allah. Ba'adan min ayatil bayyinati bi sautihi shajiyyir rahim, da sautinsa mai kyau mai daɗi yana karanta masa alqur'ani. Saboda haka shi wannan Mus'ab bin Umair abin da ya dinga yi kenan. Wa nabaratihi alhulwatil asirati fayastalina bihi alqulub alqasiyati. Dan haka suna jin daɗin alqur'ani, sai zukatansu suke yin laushi saboda alqur'ani. Wa yastadiru dumu al'asiyata fala yanfaddu almajlisu min majalisi illa an unasin aslamu wa dammu ila kata'ibil iman. Duk inda Mus'ab bin Umair ya zauna yayi majalisi, yayi bayani akan musulunci, ya kanta alqur'ani, to sai ka samu an samu sababbin waɗanda suka musulunta. Wa fi zati yawmin, ana cikin haka wata rana, kharaja As'ad bin Zurarata bi dhayfihi da'iyati Mus'ab bin Umair liyalqa jama'atan min Bani Abdul Ashhal. Shi wannan mai gidansa, ma'ana mai masaukin baƙi kenan, As'ad bin Zurarata, wata ran sai ya fita tare da Mus'ab bin Umair zuwa wasu gonaki na ƙabilar Bani Abdul Ashhal dan ya haɗu da jama'ar wannan gurin. Waya arda alaihim islama, ya kuma bijiran musu da musulunci, domin yana ɗaukarsa suna zuwa majalisi unguwa unguwa. To a wannan lokacin zai je wannan waje. Fadakala bustanan min basati ne Bani Abdul Ashhal, sai suka shiga wata gona daga cikin gonakin Bani Abdul Ashhal. Wa jalasa inda bi'ir hal azbati, suka zauna a wata gona mai daɗi, fi zilalin nakhili, a ƙarƙashin inuwar itacen dabino. Fajtama ala Mus'ab jama'atun qad aslamu, sai mutane da suka musulunta suka taru a gurin Mus'ab bin Umair. Wa akharuna yuriduna an yasma'u, wasu kuma sun zo suna nufin su ji abin da zai faɗa. Ma'ana akwai musulmi wanda sun musulunta, akwai wanda kuma suka zo sa ido da kuma jin me zai faru. Fanɗalaka yad'u wa yubashshiru wan nasu ilaihi munsituna. Ya tashi yana magana, yana gargaɗi, yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana bushara. Mutane sun yi shiru. Wa bi rawati hadisihi ma'khuzuna, suna karɓar daɗaɗa maganganunsa da kuma wato maganganun da yake yi masu shiga rai daga cikin Ƙur'ani da kuma abubuwan da ya ji na hadisan manzon Allah. Faja'a man akhbara Usaidu bin Hudayr wa Sa'ad bin Mu'az.
To daga cikin waɗanda suka halarci wannan gurin sai Usaidu bin al-Hudayr da kuma Sa'ad bin Mu'az suka zo wannan gurin, dukansu sun musulunta. Wa kana sayyidayil Ausi, dukansu kuma shugabanni ne na ƙabilar wato Ausu. Kada a manta, shi a Sa'ad bin Zurarata yana daga cikin ƙabilar Khazraj. Kafin zuwan musulunci kuma tsakanin Ausu da Khazraj ana faɗa, ana gaba mai girma, wanda musulunci shi ya zo ya haɗa kansu suka dunkule a kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shine Allah ke cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da haka tunda su yan kabilar Ausu ne, sai suka zo wannan guri. Saboda wa kana sayyidul Ausu bi anna da'iyatul makki qad nazala qariban min diyarihima, saboda shi wannan Mus'ab bin Umair ya sauka a kusa da gidajensu. Wa annal ladhi jarra'ahu ala zalika As'ad bin Zurata, wanda kuma ya bashi dama har ya samu dama ya zo yake wannan da'awa a unguwarsu, to ba wanda ya dogara da shi, ba wanda ya ɗore mashi gindi kamar yadda Bahaushe yake faɗa, sai As'ad bin Zurarata. Faqala Sa'ad bin Mu'az li Usaid bin Hudayr, sai Sa'ad bin Mu'az ya ce wa Usaid bin Hudayr, la abalaka. Wannan wata kalma ce ta Larabci wadda ana faɗanta a zagi, ana faɗanta kuma a yabo. Kasan Larabci yana da irin wannan kalmomin, amma a nan a ma'anar yabo ne. Sai ya gaya mishi ce, ya Usaid, ya kai Usaid, in dalik ila hadha al-fatal makki alladhi jaa ila buyutina, ka tashi mu je gurin wannan saurayi mutumin Makka wanda ya zo gidajenmu, li yugriya du'afa'ana, dan ya rudi masu raunin mu, wa yasfiha alihatina, ya wa yusafiha alihatina, ya wawantar da iyayen gijinmu, wazjirhu wa hazirhu min an yada diyarana ba'da yau. Mu ja kunnensa, mu masa gargaɗi, mu mishi wonin daga yau kada ya ƙara tako kafarsa unguwanmu. Abin da ya kawo su kenan. Ashe rabo ne ya jawo su. Dama shi Allah haka yake. Idan Allah yana son ya ja ka zuwa arziki, wani ɗan dalili ne kaɗan zai ja ka, sai ka je ka samu wani babban arziki a wajen. Ba na mantawa, ban taɓa zuwa Mina ba, Neja ban taɓa, ban san kowa a Neja ba. Sai wata ran na je Maiduguri ina karatu. Bayan na gama karatu na rubuta Qur'ani, na je Potiskum. Bayan na rubuta Qur'ani a Potiskum, na dawo Maiduguri, zan ɗauki kayana da niyya zan tafi wani gari domin ci gaba da karatu. To na ɗauka kayana, sai wani tambaye ina za ka daga nan, sai na ce gari Gwada. Shi kuma Gwada ba shi da nisa da Mina. Sai ce da Allah ga wasiƙa zan baka, daga Gwada zuwa Mina ba nisa, in ka samu dama ka ƙarasa Mina ka kai min wannan wasiƙar. Na ce to shikenan, sai na karɓa. Sai na hau jirgin ƙasa daga Kaduna zan je Gwada. To sai kuma jirgin Mina zai je. Na ce to ai gara in sauka a Mina, in na bada wasiƙar sai in dawo Gwada tunda ba nisa. Ina fata ana ganewa. To wannan wasiƙar da na kai, wanda na kai wa sai baya nan, sai abokinsa ya ce dan Allah ka tsaya ka kwana. Daga wannan kwanan sai ne aure a garin. Ashe ba wasiƙa na je kaiwa ba. Wato haka Allah yake. Dalili kawai. Har na haifi yaya. To haka Allah yake. In Allah ya sanya zartar da wani lamari, to ɗan dalili ɗan kaɗan kawai sai ya ja ka sai ka je kai wannan. To shi ma yanzu Usaidu bin Hudayr, Sa'ad ne ce mashi ka tashi mu je mai mashi gargaɗi, mashi wani kai ya ƙara zuwa wannan unguwar tamu. Shi kenan suka tafi. Da suka tafi, sun ma'ardafa ya ƙulu walaula annahu fi diyafati ibn khalati As'ad bin Zurarata wa annahu yamshi fi himayatihi lakafaituka zalika. Sai shi Sa'adu ya ce ai ba dan yana cikin baƙunta da ɗan khalata ba As'ad bin Zurarata, ba dan kuma yana ƙarƙashin kulawarsa ba, ai da na hutar da kai, na yi maganinsa ba ma sai ka zo ba. Amma tun da yana ƙarƙashin wancan, dole mu girmama wannan alaƙar. Akaza Usaidu harbatahu wa madana hawal bustani. Shikenan ya ɗauki abin wato makamansa ya tafi wajen wannan gona inda Mus'ab bin Umair yake ci gaba da gargaɗi, yake bushara.
Falamma ra'ahu As'ad bin Zurarata muqbilan, lokacin da As'ad bin Zurarata ya gan shi ya fuskanto, qala li Mus'ab, sai Mus'ab sai ya ce wa Mus'ab, wai haka ya Mus'ab, hadha sayyidu qaumihi. Sai ja hankalin Mus'ab ya ce, kaga wannan da yake tahowa shugaban mutanensa ne. Wa arjahuhum aqalan, yana da rinjayen hankali, ma'ana mutum ne mai hankali. Wa akmaluhum kamalan, mutum ne kuma cikakke mai kamala. Usaid bin al-Hudayr, shine Usaid bin al-Hudayr yake gaya wa Mus'ab tun kafin ya zo. Sai ce fa in yuslim tabi'ahu fi islamihi khalqun kasirun, in ya musulunta to mutanen shi da suke bayan su za su musulunta da yawa. Fasduqillaha ma fihi wa ahsin ta'atiya lahu. Sai ce kai ƙoƙari ka kyautata maganarka, sannan ka kyautata mu'amala da shi. Wa qafa Usaid bin Hudayr ala al-jam'i wa tafata ila Mus'ab wa sahibihi wa qala. Da Usaid bin Hudayr ya zo sai ya tsaya a bayan wannan mutanen, sannan ya kalli Mus'ab bin Umair, ya kalli abokinsa shine wa As'ad bin Zurarata, sai ya ce ma ja'a bikuma ila diyarina wa agrakuma bi du'afa'ina. Menene ya kawo ku gidajenmu? Ma'ana me ya kawo ku unguwanmu? Me yasa kuke zo kuke rudar mutane masu rauninmu? A azila hazal hayy hayya in kanat lakuma bi nafsaykuma hajatun, idan kuna da buƙata zuwa ku ci gaba da rayuwa to ku bin mana unguwanmu. Ba wata magana, abin da ya ce kenan. Faltafata Mus'abu ila Usaid bi wajhil mushriqu bi nuril iman. Sai Mus'ab bin Umair ya kalli Usaid bin Hudayr da fuskarsa da take cike da hasken imani. Da ya kalle shi wa khadabahu bi lahajatihi sadiqati al-asirati wa qala lahu, sai ya kalle shi sannan ya mishi magana da irin salansa da usulubinsa mai gaskiya mai ɗaukar hankali. Kun san in mutum ya zo da wauta ko kai mishi wauta, in mutum ya zo da faɗa kai ka nutsu, musamman duk wanda yake kira zuwa ga Allah. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Da a ce annabi ya zama mai kaushin hali da kowa sai ya watsi. To kai ma in kana son a saurare ka, kana kiran mutane zuwa ga Allah, kana wa'azi, to dole ka zama mai sauƙin hali. Da haka sai kalle shi wa qala, sai ce ya sayyida qaumi hallaka fi khairin min zalika, ya kai shugaban mutanensa, kana da alkhairin daga wannan, mafi alkhairi daga wannan? Wa qala wa ma huwa, ba zan shiryar da kai zuwa abin da yafi wannan alkhairi ba da kake cewa in bar gurin nan, shin ba zan gaya maka abin da yafi hakan alkhairi ba? Qala, sai ce wa ma huwa, sai ce me shi? Sai ce tajlisu ilaina wa tasma'u minna, ka zauna a wajen mu ka saurari abin da za mu faɗa. Fa in radita ma qulnahu qabiltahu, in ka yarda da abin da muka faɗa ka karɓa. Wa in lam tardahu tahawwalna ankum wa lam na'ud ilaykum, in kuma ka karɓa ba to za mu juya mu rabu da ku kuma za mu sake dawowa ba. Qala Usaidu, sai Usaidu ya ce laqad ansabta wa rakaza rumhahu fil ardi wa jalasa. Sai ce to hakika kai daidai abin da ka faɗa. Sai makamin da ya zo da shi, mashinsa, sai sun koyar da shi a ƙasa. Saka wajalasa, sai ya zauna. Fa aqbala alaihi Mus'abu yazkuru lahu haqiqatul islam. Mus'ab bin Umair sai ya zauna ya fuskance shi yana karanta masa mai haƙiƙanin imani. Wa ya qara'u alaihi shay'an min ayatil qur'ani, yana karanta mishi wani abu daga cikin ayoyin alqur'ani. Yana jin alqur'anin nan, fambasadat asariruhu wa asharaqa wajhuhu wa qala, kawai sai aga ya saki fuskarsa nan da nan, ya saki ransa, sai ce ma a hasana hazal lazi taqulu, kai wannan abu da kake karantawa yana da daɗi. Wa ma ajalla zalika allazi tatlu, mamakin girman abin da kake karantawa nan. Kaifa tasna'una iza aradtum ad-dukhula fil Islami, aga an zo wajen. Sai ce me kuke yi idan mutum yana son shiga musulunci, me kuke yi? Faqala hu Mus'ab bin, sai Mus'ab bin Umair ya ce tagtasilu wa tudahiru thiyabaka wa tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tusalli raka'atayn. Abinda zaka yi kawai ka je kai sallah, kai wanka, ka tsarkake tufafinka, sai ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne, sai ka je kai sallah raka'a biyu.
Faqama ila al-bi'r, sai Usaid bin Hudayr ya tashi zuwa wannan rijiya, ya tsarkake kayansa, ya yi sallah raka'a biyu kamar yadda ya faɗa. Fandamma fi zalika al-yawmi ila kata'ibul Islami farisun min fursan al-arabi al-marmuqina wa sayyidun min sadat al-aws al-ma'dudina. Tun daga wannan rana fa sai Usaid bin Hudayr ya zama wani zaki daga cikin zakokin musulunci, ya zama wani mayaki daga cikin mayaƙan musulunci, kuma shugaban mutanensa. Ya kasance kana yulaqibuhu qaumuhu bil kamil, mutanen suna kiransa da al-kamil, ma'ana cikakken mutum. Me yasa? Lirjahata aqali, saboda nauyin hankalinsa. Wani balata asali ga asali, wala annahu malaka saifa wal qalama, sannan mutum ne wanda ya mallaki rubutu da kuma ainihin takobi. Idza kana idhabati ila farusiyati wa diqati ramihi qari'an katiban fi majma'a nazara fi man yaqra'u wa yaktubu. Domin kun sa a wancan lokacin samun wanda ya iya rubutu da karatu ba kowa ba ne. Dama Usaid bin Hudayr yana rubutu yana karatu, don haka yana daga cikin waɗanda suke girmama shi tun kafin zuwan musulunci. Wa qad kana islamuhu sababan fi Islami Sa'ad bin Ma'as. Don haka a dalilin musuluntar Usaid bin Hudayr sai Sa'ad bin Ma'az shi ma sai musulunta. Wa kana islamuhuma ma'an sababan fi an tuslima jumu'un hafiratun min al-Ausi. Dalilin musuluntar su an samu jama'a da yawa daga kabila Ausu wanda su ma suka musulunta. Wa an tusbiha al-madinatu ba'da zalika muhajiran li rasulillahi. Bayan wannan lokaci sai Madina ta zamo gurin da manzon Allah zai yi hijira. Wa mawqilan wa qa'idatan li dawlatil islam al-uzma. Sai zama Madina ita ce mazaunin manzon Allah, ita ce headquarter ta addinin musulunci. Ula Usaid ibn Hudayr bil Qur'ani منذ sami'ahu min Mus'ab ibn Umair wa wala al muhibba bi habibihi sallallahu alaihi wasallam. Naka shi Usaid ibn Hudayr tun daga lokacin da ya ji Alqur'ani daga bakin Mus'ab bin Umair, sai zama ba abin da yake so a rayuwarsa sai karatun Alqur'ani. Wa aqbala alaihi iqbal adh-dhami ala al-mawrid al-azb fil yawm al-qa'id. Sai zama ya fuskanci Alqur'ani irin fuskantar mai jin kishirwa da ya samu ruwa mai daɗi a lokacin da ake garjin rana. Ma'ana kullum cikin buƙata zuwa Qur'ani yake. Waja'alahu shugulahu shagil, sai zama kawai ya shagala da Alqur'ani. Kun san har a yanzu akwai mutanen da za ku ga su Qur'ani shine shagalinsu. Har yanzu akwai su. Allah ka sa mu a cikin su. Wani za ka ga shi ba shi da lokacin da zai wani abin ba Qur'ani ba. Allah ya ji ga mai buzun kwami na Fatasko, lokacin da yana raye ko makabarta mutuwa aka da takara ke tafiya. Kafin abin ne yayi izifi biyu ko uku. A jirgin sama in zai je umara da Qur'aninsa, in yana tafiya Qur'ani. Mun taɓa tambaye shi, ce shi hatta tarbi da yake riƙewa ya riƙe shi ne saboda subhanallahi, alhamdulillah, Allahu akbar 33, in banda su baya kowane wurdi. Qur'ani kawai. Kuma manzo Allah ya faɗa, duk wanda Qur'ani ya shagalar da shi ga barin roƙonsa, to Allah zai ba shi fiye da abin da masu roƙo suke roƙa. Ina fata ana ganewa. To shi wannan Usaid bin Hudayr a cikin sabon manzon Allah babban alaramma ne. Fa kana la yura illa mujahidan ghaziyan fi sabilillahi aw akifan yatlu kitaballahi. Shi ya rayu ne mai jihadi a fagen ɗauka kalmar Allah, sannan mai wato tsayuwa akan karanta littafin Allah. Wa kana rahimas sauti mubinan nudiki, mutum ne kuma mai daɗin sauti, mai bayyanannen furuci, baya gura-gura. Mushriqal ada'i tadibu lahu qira'atul qur'ani akasar ma tudibu idza sakana al-layl. Yana karatun alqur'ani kowane lokaci, amma idan aka ce dare yayi ba abin da zaka jiyo daga gidansa sai sautin alqur'ani. Allahu akbar, Allah saka mana alkhairi. Wa namatul uyuni wa safatin nufus, a lokacin da idanuwa suke bacci, to a lokacin fashi kuma yake zubo tilawarsa. Wa kana sahabatul kiram yatahayyanuna awqata qira'atihi wa yatasabaquna ila sama'i tilawatihi. Kai hatta sahabban manzon Allah suna zuwa musamman don su dinga jin karatun alqur'aninsa. Fa ya sa'ada man yunaha lahu an yasma alqur'ani minhu rutban dariyan kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son ka ji Qur'ani irin yanda Allah ya saukar da dumi-duminsa daga manzon Allah, ka saurari karatun Usaid bin al-Hudayr.
Ni ban taɓa jin wani yaro an samu suna Usaidu ba. Duk ga sunaye nan sai ga an tafi ana neman Fahad, su Faisal, duk ga sunan sahabban manzon Allah. Ya kamata a ringa bincika irin waɗannan sunaye, saboda al'ism ya ta'assar, suna yana yin tasiri. Dan haka sai wata rana qad ista'azaba ahlus sama'i tilawatuhu kama sta'azaba ahlul ard. To malam ya ce yanda mutanen ƙasa suke jin daɗin karatunsa, to 'yan sama ma haka suke jin daɗin karatunsa. Fa fi jawfil lailatin min al-layali kana Usayd bin al-Hudayr jalisan fi misbadihi. Wata rana a cikin dare, Usayd bin Hudayr yana zaune a mazauninsa inda yake zama a bayan ɗakinsa. Wa ibnuhu Yahaya na'imun ila janibi, ga ɗansa Yahaya a gefe yana bacci. Wa farasuhu allati a'adda halil jihadi fi sabilillah murtabitatun ghayra ba'idin anhu. Dokinsa da ya aje ya ɗaure saboda zuwa yaƙi, shi ma yana gefe a ɗaure. Shi kuma ga sha tsaye yana rera karatun Alƙur'ani. Wa kana lailu wadi'an sajiyan, lokacin ga dare an nutsu ga kuma duhun dare. Wa adimus sama'i ra'iqan safiyan, sararin saman nan yayi gare gare. Wa uyunun nujumi tarmuqul ardal haji'ata bi hananin wa adafin, ga taurari nan sun yi fatsar a sama. Fanaqat nafsu Usayd ibn Hudayr la an yu'athira hadhihi al-ajwa an-nadiyata bi bil Qur'an. Kawai sai Usaid ya ga to wannan dare da ya nutsu, ga duhun dare, ga taurari, to bari ya tashi ya raya wannan daren, ya haskaka wannan daren da karatun Alqur'ani. Fanɗalaka ya tulu bi sautihi rahim hanuni, sai tashi da sautinsa mai daɗi mai jan hankali ya fara rangada tilawa. Ya fara alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, suratul Baqara. Yana karantawa wallazina yu'minuna bima unzila ilaykum wa unzila min qablikum wa bil akhirati hum yuqinun. Fa iza bihi yasma'u farasahu wa qad jalat jawlatan. Dokinsa da yake ɗaure, kawai sai wannan dokin ya fara tsalle. Kadat taqada'u bi sababi haribadaha, har ya kusa ya tsinke igiyar da aka ɗaure shi. Fasakata, sai ya shiru, sai daina karatun. An gane ko? Da ya daina karatun, sai kuma dokin shi ma sai ya nutsu. Fa'ada ya qara'u, sai koma ya ci gaba da karatun, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Yana ci gaba da karatun, fajalat la faras jawlatan ashadda min tilka wa aqwa. Sai dokin ya ci gaba da tsalle da haniniya har ya fi na farko. Ina fata ana ganewa. Fasakata, sai ya shiru ya daina karatun. Fasakanat, sai shi ma dokin sai ya shiru, sai daina wannan tsallen da ƙoƙarin tsinka wannan igiyar. Wa karara zalika miraran, ya ƙara maimaita haka. Fa kana idza qara'a ajfatil faras wa hajat, wa idza sakata sakanan wa qarrat. In ya fara rera tilawa, sai wannan dokin ya fara tsalle. In kuma ya shiru, shi ma sai ya shiru. Fa khafa ala ibni Yahaya, sai ji tsoron kada wani abu ya faru ɗansa ya haya, kada dokin nan ya tsinke ya zo ya mishi wani abu, gashi yana bacci. An gane ko? An taɗa fa maza ilaihi li yuqiza, sai tafi wurin yaron idan ya tashe shi. Wa huna hanat minhu tifatatun ila sama'i. Lokacin da zai tafi gurin ɗansa ya haya, to sai ya kalli sama. Kallon sama da yayi, fara'a ghamamatan kalmadallati lam tara al-aynu arwa'a wala abaha min haqaq. Kawai sai ya ga wani girgije yayi ƙasa ƙasa, bai taɓa ganin girgije haka ba. Wa qad ulliqa biha amsal al-masabihi famala'at al-afaqa diya'an wa sana'an wa hiya tas'adu ila al-a'la hatta ghabat an nazarihi. Sai ya ga girgijen yayo ƙasa ƙasa, bai taɓa ganin haka ba tunda yake. Kuma a jikin girgijen duk ga fitilu nan a jikin girgijen sun hasko ƙasa, gari ya yi haske falau. Da ya shiru, sai ga girgijen yana komawa, yana komawa, yana komawa, yana ta yin sama. Ashe shi ma sauraron Qur'ani ya zo. Allahu akbar. Allah ka haska zuciyarmu da Alqur'ani. Falamma asbaha madha ila rasulillahi. Gari na wayewa sai tafi gurin mai gidan, ya tafi gurin manzon Allah. Yana zuwa gurin manzon Allah, wa qassa alaihi khabar ma ra'a, fa qala lahu, sai ya bashi labarin abin da ya gani da daddare. Mai manzon Allah ya ce? Ya ce tilkal mala'ikatu kanat tastami'u laka ya Usaid.
Ya ce ai mala'iku ne suka zo suna sauraron ka ya kai Usaidu. Mala'iku daga sama suka zo suna sauraron karatun Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce walau annaka madaita fi qira'atika la ra'aha nasu. Da ka ci gaba da karatu da sai sun sako kowa sai ya gansu. Ba an ce ba ganin mala'iku ba? To manzon Allah ce da sai kowa ya gansu. Kuma ba za su buya ba. Walamma uliya Usayd bin Hudayr bi kitabillahi faqad uliya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa kana haddasa an nafsi shafafiyatun. Naka a taƙaice dai wannan shine tarihin Usaidu bin Hudayr, Allah ya ƙara masa yadda, wanda kuma makarancin Alƙur'ani ne, sannan mutum ne wanda yake da tsananin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kissarsa da ta faru da yake son ya taɓa jikin manzon Allah. Shi burinsa shine ya za a yi jikinsa ya taɓa jikin annabi. Ka san daga cikin abin da sahabbai suka fi kowa shine son manzon Allah da girmama manzon Allah. Dama abin da ake so shine shi manzon Allah na son ka fara son shi tukunna matakin farko. Ka ji ya fi uwa, ya fi uba, ya fi kowa. Mataki na biyu, ka girmama shi, wato azziruhu wato waqiruhu. Mataki na uku, ka bi shi. Idan ka tsalle ka tafi na ƙarshen, kai bin manzo Allah kawai za ka yi, ba tare da ka cika zuciyarka da sansa ba da girmansa, to a nan ne ko wace ɗan ɓanna za ta iya faruwa. Ina fata ana ganewa. Sai a gaya magana akan annabi kaza ne sai ka ji ka yadda. Amma idan akwai wannan san, akwai girmamawar, to wallahi ko hadisi ne ka ji ya saba da abin da zai girmama annabi, za ka yi watsi da wannan hadisin. Ina fata ana ganewa. To sahabbai da haka suka fi kowa tsananin san manzon Allah. Akwai kissarsa. Saidu, kamar yadda aka sani, babban sahabi ne bin Hudairi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wato yake da ƙoƙari da dagewa da juriya wajen karatun Alƙur'ani. Idan a yanzu ne aka sai mu ce alaramma ne gwani. Ka san kowane mutum zaka ga akwai irin abin da ya fi samun nishaɗi a cikinsa wajen bautar Allah. Zaka ga wani mutumin shi abin da ya fi so yawan azumi, baya mishi wahala. Akwai mutumin da na sani yana yin azumi kullum kullum, a shekara sau biyu yake cin abinci, daga ranar sallah ƙarama, sallah babba, sai ranar 10 ga watan, wato ran da ake cewa ranar cika ciki a Hausa, 10 ga watan, a watan menene, Muharram. Shi azumi baya mishi wahala. Akwai wanda zaka samu shi kuma ba shi da aiki sai ƙiyamun laili, daren gaba ɗaya sai raya shi. Akwai wanda suke yin nafila da Ƙur'ani duk dare, akwai masu yin shafa'i da wuturi. Akwai wanda zaka ga shi kuma abin da baya mishi wahala shine ibada ta wato sadaka. To kowane mutum da irin abin da Allah ya keɓance shi da shi. Na kai ƙoƙari ya zama dai kada ka zama baka iya komai, ka zama rago, shine abin da ba a so. Shi sa cikin sahabban manzon Allah akwai Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Shi ba a san shi da yawan nafila ko da yawan wato wasu abubuwa na ibada ba. Da aka tambaye shi sai ce a'a, shi abin da ya fi masa sauƙi shine karatun Alƙur'ani. Naka shi yasa wannan ibadar ita yafi. To haka ɗan adam yake, kowa da abin da yake masa sauƙi. Da haka duk abin da ya fi maka sauƙi sai ka kama shi. Addinin Allah sauƙi gare shi. Amma abin da ba a so ka zama kawai kai baka komai. Hatta ƙiyamun lailin ta gagare ka, ka yi ƙoƙari in ka tashi da daddare, ko da ba za ka iya tashi kai alwala kai nafila ba, kana kwancan jawo carbinka, ka ba annabi salati 100, ka yi istighfari 100, ka yi halala 100. In kana haka kana haka, to wata ran Allah zai baka iko ma ka dinga tashi kai alwalar, ka samu dama ka dinga yin abin da ya kamata. Saboda shi shedan abin da yake so shine kai ta baccin. To ko da a kwancen ka jawo carbi kai wa annabi salati, to kai dai abin da ake so kai. Amma so samu ne ka yi koyi da manzon Allah, ka tashi qumin laila illa qalila. Wannan shine abin da aka fi so. Sannan da yawa duk wanda yake qiyamul laili, to zaka same shi in gari ya waye kuma yana zama cikin farin ciki. Allah ya sa mu dace. Da shi wannan sahabi Usaidu makarantar Alqur'ani ne. Mun karanta muku cewa wata ran da daddare yana qiyamul laili, yana karanta Alqur'ani, dokinsa yana ɗaure a kusa da shi, sai dokin ya ringa tsalle yana ƙoƙarin ya tsinka igiyar da take ɗaure da shi. Ga ɗansa kuma a kusa da shi, shi ma yana kwance yana bacci.
Ya fara karanta suratul Baqara. Yana karantawa sai wannan dokin ya ringa tsalle kamar zai tsinka igiya. In ya shiru sai dokin ya nutsu. In ya ci gaba sai dokin ya kama tsalle. In ya shiru sai dokin ya nutsu. To sai abin ya bashi tsoro, ga ɗan shi a kwance, kada wannan dokin ya tsinke ta taka ɗan. Naka sai ya tashi ya ce bari ya je ya tashi yaron dan ya je ya kai shi inda zai zama ya je ya kwanta a cikin nutsuwa. To tashin da ya yi sai hankalinsa ya kai ya kalli sama, domin a lokacin sama ta yi fes, ga taurari ga komai lafiya lau a sama. Kawai sai ga ashe wasu giragizai ne suka yi ƙasa, girgije ya yi ƙasa ƙasa, sannan a jikin giragizan ga fitilu nan kamar an kunkunna ƙwayaƙwaye. To shine sai abin ya bashi tsoro. Kawai sai ga wannan girgizan kuma yana komawa sama, yana yin sama, yana yin sama, yana sama, har ya daina ganin shi ya koma inda yake. Da gari ya waye ya zo ke gaya manzon Allah, ya Rasulullah, jiya ina karanta Alƙur'ani da daddare, kaji kaji ga abin da ya faru. Mai manzon Allah ya ce? Sai ce tilkal mala'ikatu kanat tastami'u laka ya Usaidu. A wa'annan da ka gani ƙasa ƙasan nan da wannan fitilun a jikin girgije suna ta yo ƙasa ƙasa, annabi ya ce mala'iku ne suka sauko suna sauraron karatun Alƙur'ani ka ya Usaidu. To shi annabi ya ce walau annaka madaita fi qira'atika la ra'a annasu, da ka ci gaba da karatunka za su yi ƙasa ƙasa har sai kowa ma ya gani. Mala'iku suna sauraron me? Karatun Alƙur'ani. Shi sa duk wanda Allah ya bashi dama ya yawaita karatun Alƙur'ani, domin da yawa mai karatun Alƙur'ani hatta ibada da Allah zai baka dama ka yi ta a lahira, to karatun Alƙur'ani ne. Annabi ya faɗa, kowa ya sani a lahira ba a bauta, ko an gama komai. Ta amma ranar alkiyama Allah zai ce da mahaddacin Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani in ta ƙara maka daraja. Kana karantawa ana ƙara maka daraja. Banda Ƙur'ani ba wanda ya samu wannan. Hani an mari an walidaka alaihi ma ko inji mai Shaɗibiya. Shi mai karatun Alƙur'ani inda ya samu hadda sosai kuma ya yi aiki da Ƙur'anin, to ba shi ba iyayensa ma, annabi ya faɗa a hadisi cewa za a yi masa kambi na zinare, a sa musu wata hula ta girma. A ranar alƙiyama Allah ya nuna su ya ce wannan da kuke gani su biyan nan mace da namiji, to ɗansu ne ya haddace Alƙur'ani suka samu wannan girma. Fama zannuka bin najli inda jaza'ihi, me kake tsammani shi kuma ɗan wani irin sakamako za a yi mishi? Wannan shi sa za ga malamai mutanen da da kullum ba su da aiki sai burin su ɗan sai haddace Alƙur'ani. Ba na mantawa da ko suna aka yi, Allah sa mu haddace Alƙur'ani ne, amma yanzu ga da an rage. Annan ma wata mata da aka haifi yaro ta ce Allah sa honorable ne, na ce subhanallah. Shi aka fi sani yanzu, shi aka fi kwaɗayi. To kuma Allah sa ya mu zama da ta Alƙur'ani, kuma Allah ya sa su zama masu arzikin duniya da lahira, da mu da su gaba ɗaya, duk ƴaƴan musulmi ma. Don haka wannan sahabi Usaidu, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda malami ya faɗa, wa kama uli a Usaidu bin Hudayr bi kitabillahi faqad uli bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, fa kana kama haddasa an nafsihi asfa ma yakuna safa'un wa ashadda ma yakuna shafafiyatun wa imanan hina yaqra'u alqur'ana aw yasma'ahu. Kamar yadda ka ji Usaidu ɗin nan ya cika da san Alƙur'ani, haka kuma zuciyar shi ta cika da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama shi ne Qur'ani ya shiga zuciya, to babu makawa kuma ka samu wannan Qur'anin kuma ya cika da san manzon Allah. Amma ya kamata mu tambayi kanmu, ai karatun Alƙur'ani in kana yin shi yana wanke maka zuciya, tunda zikiri ne shi ma. Karatun Alƙur'ani yana gyara zuciya, mutum ya zama mutumin kirki. Annabi ya ce inna likulli shay'in saqala wa saqalatul qulubi zikrillah. Kowane abu yana da magogi, abin da ke goge zuciya ta fes shine zikirin Allah ko? Qur'ani shi ma zikirin Allah ne. In dai mutum ya riƙe Qur'ani to Allah zai wanke zuciyar ta tas, ka gan shi a nutse. Ko da ba shi da komai sai ya ga nutsuwar shi kaman ta wanda yake da komai, domin yana da komai din.
An gama.
Annabi ya faɗa, duk wanda Allah ya ba wa Alƙur'ani yake hangen wata ni'ima wadda ta fi tasa, annabi ce to haƙiƙa ya wulaƙanta abin da ke mai girma. Ina fata ana ganewa. In Allah baka Qur'ani ka dinga ji a ranka kai fa ka fi kowa, amma ba tare da kuma kana ɗagawa kana nuna wa mutane jin kai kana ganin kai ka fi kowa a zai, a'a, a zuciyarka kai ka san ka fi kowa, ma'ana ka ringa ji a ranka Allah ya riga ya girmama ka.
Ka wadatu da wannan Qur'ani. Amma kuma ka ringa tawadu wajen mutane, kowa ka gani ka daina ganin kowa ya fi ka, ka ringa kallon kowa ya fi ka. Ai akwai ta addu'a ma ko da annabi ke cewa Allahumma ja'alni fi aini saghiran wa fi ayunin nasi kabiran. Allah ka sa na zama ina ganin ni kankani ne a zuciyata ido na, amma idan mutane kuma zama babba. Ina fata ana ganewa. To saka Qur'ani shine yake da wannan. Dan haka Alqur'ani idan Allah ya sa mutum ya lazumce shi, to zai zama wato babba a duniya da kuma a lahira. To Usaidu yanda yake son Alqur'ani haka yake son ainihin manzon Allah. To menene dalilin da yasa zaka ga wasu mahadata Alqur'ani ne, wasu zakirai ne suna zikirin Allah, amma zuciyarsu kuma kullum a lalace ba ta da kyau? Ai ana samu. Na taɓa ganin alarman da aka kama cikakken ɗan damfara ne. Allah aka kai shi police station, kuma na san shi mahaddaci ne. Me yasa? Me yasa ake samun zakirai? Amma a ce ga su 'yan hakika ne kai suna zikirin suna komai, amma suna saɓan Allah, suna shaye-shaye, suna abubuwa marasa kyau. Zikirin ne baya aiki? Qur'ani ne baya wanke zuciyar? Ba haka ba ne. Shi Alƙur'ani ko baka jin abin da ake karanta, in kana karanta shi zai ringa wanke ma zuciya. Amma akwai wani sirri da mutane ba su sani ba. A cikin zuciyar ɗan adam akwai wani tsiro guda biyu. Tsiron nan guda biyu, ɗaya idan kana cin halak to kamar kana zuba mashi ruwa ne, sai ringa girma, yana girma, yana girma. Ɗaya kuma in kana cin haram kamar kana zuba mashi ruwa ne, sai ringa girma, yana girma, yana girma. Idan wannan da kake cin halak ya girma ya cika zuciyar, to duk abin da yake shigowa na karatun Alƙur'ani na zikiri shine zai samu ƙofar da zai ringa shiga zuciyar, domin lafiyayya ce. Idan ko mutum ya zama abin da yake ci na haramun, wannan tsaron ya tsare cika zuciyar, to duk zikirin da zaka yi, duk karatun Qur'anin da zaka yi ba zai shiga ciki ba, domin ta riga ta cika, ba guri, ba space. An gane? Shi yasa sirrin rayuwar gaba ɗaya yana cikin cin halak. Shi yasa za mu ga ko za ka zan ce wani sufi ne, wani waliyin Allah ne, hatta sahabbai za ka ga babban abin da suka fi mai da hankali shine menene abin da za su ci, menene abin da za su sha. Ai ga hadisi nan na 10 a cikin arba'un Nawawi ko? Annabi ya kawo kissa wani mutum ko ya ɗilu safara a sha'asa a gabara ya mudda yadihi ila sama'i fa qala ya rab ya rab ko wani mutum mai yawan tafiya, yana jikinsa mai ƙura-ƙura, gashinsa a cikurkuɗe, da ka gan shi ka ga alamun mai gudun duniya. Ka san akwai hadisin da annabi ce rubba ash'asa a gabara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu aw kama qala. Akwai za ka gan shi a firgice, jikinsa ba kyau, gashinsa a cikurkuɗe, da zai rantsuwa da Allah, Allah ka yi kaza, to Allah sai ya kuɓutar da shi ya yi kaza, ba zai kafara ba. To annabi ya ce ga wani mutum shi ya cika duk wannan sifofin, amma yana ɗaga hannu yana cewa ya rabbi ya rab, yana roƙon Allah. A ƙa'ida mai wannan sifar da ya roƙa Allah yake mishi, haka maza Allah gaya mana. To sai annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa masa? Sai ce ga dalili, mad'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil haram. Shi ne dalili. Abincin sa haram, abin shan sa haram, tufafin sa haram, komai nasa haram. Dan haka in yi addu'a Allah ba ruwan shi da ita. An gane? To saka in ka zama mahaddacin Qur'ani, ka zama mai zikirin Allah, kai ƙoƙari ka tsarkake hanyar cin abincinka. Da wannan kullum nake cewa ‘yan uwa almajirai idan sun yi karatun Qur'ani su yi ƙoƙari su haɗa da sana'a, musamman a wannan zamanin. A da in kana ma da cin Qur'ani duk unguwa an san darajar ka, kai ɗan gata ne, komai yi maka za a yi. Amma yanzu fa sai ka haɗa da ‘yan dabaru. ‘Yan dabarun ma wani lokacin in kai wasa sai su kakare. Ko ba haka ba ne? To dan haka ‘yan uwa lallai wajibi ne mu kasance a haka. To shi wannan sahabi na manzon Allah zuciyar shi ta cika da san manzon Allah. Kamar yadda yake faɗa da kansa, yake cewa mafi lokutan da yafi jin daɗi a rayuwarsa shine lokacin da yake karanta Alƙur'ani ko yake jin Alƙur'ani. Kun san shi karatun Alƙur'ani da zikirin Allah duk abin nan abu ɗaya ne. Idan ka lazimce shi to wallahi in kana karantawa za ka ringa jin wani irin vitamin yana shigo jikinka. Akwai ɗan uwana da yake rashin lafiya. Rashin lafiyar nan dukkanmu wallahi mun fidire ba zai tashi ba.
Ya rame, ya kanjame, duk irin maganin da kasan za a yi da tasa sai da gwaje-gwaje asibiti, wallahi an yi, bai warke ba. Aka zuba sarauta Allah ido kawai, banda maganin gargajiya a jika wancan a sha, ba abin da ba a yi ba. Rannan yana zaune da Allah ya kawo mishi warakar, kawai sai wani alaran ya zo kusa da shi yana tilawa. Ya ce wallahi da ana tilawan nan sai ji kamar ana bashi wani abinci da naman kaza yana ci. Kawai sai ringa jin wani daɗi yana shiga jikinsa. Ha, sai ya matso kusa da mai Ƙur'ani nan. Daga nan sai gane maganinsa. Kullum sai ya kira ana karanta mashi Qur'ani, sai ringa jin kamar ana bashi abinci yana ci. Wallahi nan da nan sai gashi yana warwarewa, yana warkewa, yana bulbul, sai gashi ya warke, ya tashi ya cigaba da harkarsa, yana na har yanzu. Ina fata ana ganewa. To shi Qur'ani haka yake, waraka ne, amma waraka gawa ga masu imani, shifa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu zalimina illa khasara. Saboda haka shi wannan sahabi Alaramma Usaidu yake cewa ba lokacin da yake jin daɗi, asfa ma yakuna safa'an wa ashadda ma yakuna shafafiyatun wa imanin hina yaqra'ul Qur'an. Lokacin da yake jin ya cika da imani shi lokacin da yake karatun Alqur'ani, wa hina yanzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma lokacin da yake kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yakhutubu aw yuhaddisu, annabi yana magana ko yana huɗuba. Mu ma ai haka ne ko? Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Ai ko a mafarki ka ga manzon Allah sai ka ji wata nutsuwa. Wa kana kasiran ma yatamanna an yamassa jasaduhu jasada Rasulillahi. Kullum saboda san da yake wa manzon Allah da ainihin wato shauƙinsa ga manzon Allah, yana fata ya samu wata rana da fatar jikinsa za ta taɓa fatar jikin manzon Allah. Kullum burinsa kenan. Wa an yukibba alaihi la'iman muqabbilan. Kullum burinsa kenan. Wa qad utiha lahu zalika zata maratin. Saboda haka wata rana ku sai Allah ya sa ya samu wannan damar. Yana harkoki da mutanensa, yana yin wato wasu, kamar dai misali yana wani abu haka. To manzo Allah yana wajen. To manzo Allah ya zo gurin kawai fa ga mazahu Rasulullahi sai manzo Allah ya bangaje shi. Salawatullahi alaihi fi hasiratihi bi yadihi. Annabi ya bangaje shi, kwadin zungure shi da hannunsa a nan gefen cikinsa. Na haka yana jin haka, ka annahu yastahsinu ma yaqulu, fa qala Usaidun aw ja'atani ya Rasulullah. A ga ranar ta zo, abin da yake jira ya zo. Kawai sai ce, wash ya manzan Allah, ka ji min ciwo. Ya manzan Allah, ka taɓa ni, ya manzan Allah, ka min kaza. Shi kuma kusan manzan Allah. Shi rayuwar manzan Allah gaba ɗaya bai yi ya cuci wani ba. Yanzu in kai ne kada ki almajirinka ko kada ki yaronka a kasuwa ko wani abu, sai ah kaji, shi ma ba zai faɗa ba, kus zai yi. An gane? To amma saboda damar da annabi ke ba sahabbai sai ya faɗa haka. Saboda haka yana faɗa haka, faƙala alaihi salatu wassalam, iktassa minni ya Usaidu, bismillah, zo karama. La hawla wala quwwata illa billah. Ba manzo Allah ba zai haka. Bismillah. Faqala Usaidu, inna alayka qamisan wa lam yakun alayya qamisun hina gamastani. Akai akwai riga a jikinka, ni kuma lokacin da ka zungure ni babu riga a jikina. Kaga dabara ce da wayo. Saboda haka farafa Rasulullahi sallama qamisahu an jasadihi, annabi sai ya cire rigarsa daga jikinsa. An gane ko? Fastabanahu Usaidun waja'ala yuqabbilu ma baina ibdihi wa khasiratihi wa huwa yaqulu. Kawai Usaidun ya ganin annabi ya cire rigarsa, ai sai ya sauri ya ringo manzon Allah, ya ringa sumbantan nan tsakanin hamatan manzon Allah zuwa cikin sa gefen nan, yana sumbanta. La hawla wala quwwata ya rasul illa billah. Yana cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullah, fansa ta uwata da uwa ubana ya manzon Allah. Wannan fa bi abi anta wa ummi da sahabbai suke faɗa da gaskiya suke fa, ba fa da wasa suke ba, irin mu ba ne. Shi yasa ga ana yaƙi suke tafiya a kashe su su kare manzon Allah. Da gaske suke faɗa. Mu Allah ka ba mu iko mu faɗa da gaske. Yace inna ma labuguyatun kuntu atamannaha munzu arabtuka ya rasulullah. Yace wallahi wannan wani buri ne da nake ta burin in samu wata dama tun da na san ka, nake burin jikina ya taba jikinka. Wa qad balagatu hal'an, yau kuma gashi na cika burina ya manzon Allah, ba ramawa zan yi ba. Wa qad kana ar-rasulu salawatullahi alaihi Yubadil Usaidan hubban bi hubbin. To manzo Allah dama haka yake, in kana son shi, shi ma zai ringa son ka. Da haka manzo Allah yana son Usaidu sosai. Wa ya lahu sabiqatahu fil Islami, sannan yana girmama shi, yana kiyaye masa wannan alfarmar tashi ta farkon shigowa musulunci a Madina. Wa zawdahu anhu yawma ainihin Uhud, sannan Usaidu ya ba manzon Allah kariya ranar Uhud, hatta innahu ina sab'a da'anatin mumitatin fi zalika yau. Saboda kare manzon Allah da Usaidu yake yi, sai da aka yi wa Usaidu suka mai ƙarfi wadda kowace ɗaya za ta iya kashe mutum, sai da aka yi masa suka guda bakwai a jikinsa saboda me? Kare manzon Allah. Wa kana ya'rifu lahu qadarahu wa manzilatahu fi qaumihi, ya kasance mutum ne da aka san darajarsa da matsayinsa a cikin mutanensa. Fa idza shafa'a fi ahadin minhum shafa'ahu fihi, duk wanda ya fake a gurinsa to za a bashi mafaka. Idan shi ma ya nemi a wane nawa ne a amintar da shi ko kuma a ƙyale shi akan wani abu, to shi ma za a yi masa. Mana mutum ne mai alfarma, shine abin da ake nufi. Haddasa Usaidun, wata rana Usaidu ya magana ya ce, ji'tu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakartu lahu ahla baitin min al-ansar fihim mahawij. Usaidu ya ce wata rana zo gurin manzo Allah, nace ya manzon Allah, a cikin mutanen Madina akwai wani gida, gidan nan mai wato matalauta ne, suna cikin buƙata. Wa jullu ahli zalika albayti niswatun, sannan mafi yawancin mutanen gidan mata ne. Su kuma mata dama kowa ya sani suna da rauni. Su mata a ka'ida ta addinin musulunci dama musulunci ya musu gata. Abinda aka ce mace ta zauna a gida, kai namiji ka nemo ka bata. Kai ne ministan foreign affairs ko? Ita kuma internal ko? Kai ka kula da waje, ita kuma ta kula da ciki. Shi yasa daga duk gidajenmu na da, mutanenmu, iyayenmu, Allah saka mu da alkhairi, zaka ga an fi samun tarbiyya, an fi samun nutsuwa. Saboda me? Shi namiji ya riƙe aikinsa, ita ma mace ta riƙe aikinta. Amma daga ran da kai namiji ka kirke aikinka, ka bawa mace aikinka, ko kuma ke mace kika ki tsayawa a matsayinki, kika ɗauki aikin mijinki, da za a samu matsala. Ba haka ake cewa ba? Duk abin da what man can do, woman can do even better. Ko aka kalla? Wai duk abin da namiji zai yi, mace za ta yi. Eh, bismillah, ai gashi nan ana yi ko ana cin wuya. A ga mace ta fita hayyacinta. An gane ko? To saka ka'ida dama shi namiji abin da ake so kai ƙoƙari, kai iya ƙoƙarin ka ka kare haƙƙin iyalanka. Me yasa Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye iyalanku da kawunanku daga shiga wuta? Ai ba wutar duniya kaɗai ba, har wutar lahira. Yunwa ba wuta ba ce? Talauci ba wuta ba ne? To ka kiyaye iyalanka da kanka daga wannan wutar ta talauci da ta yunwa. Sannan kuma ka kiyaye su da ta lahira ita ma wutar. To da haka a bisa al'ada duk gidan da aka ce mata ne kawai ba maza, to za ka samu wannan gidan ana samun matsaloli na talauci, saboda mai ba wanda ke zuwa ya fita ya nemo ya kawo. An gane ko? Duk da cewa musulunci bai hana mace ta kasuwanci ba, ga sai da Khadija. Musulunci bai hana mace ta yi aiki ba, duk abin da namiji zai yi na aiki mutukar za ta kiyaye dokar Allah, za ta kiyaye sunan manzo Allah, ba wanda ya hana ta. Haka karatu musulunci bai hana ba. Sai da Aisha babban malama ce shehiya, ko ba haka ba? Kuma akwai Shehu ne mata, dan ka ce mace ba za ta ga wannan ba daidai ba ne. Amma abin da ake so shine ko kin yi karatu ko kin yi aiki, ki tabbatar aikin ki yana nan na kula da gida da ba da tarbiyya da sauran abubuwan da yake Allah ya wajabta miki da kuma bin mijinki. To da haka sai kawo manzon Allah cewa ga wani gida can, gidan akwai talauci, mata sun fi yawa a gidan. Mai manzon Allah ya ce? Sai manzon Allah ya ce laqad ji'tana ya Usaidu ba'da an anfaqna ma bi aidina. Ka zo a makare, ka zo lokacin da duk abin da ke hannun mu riga mun bayar. Wasu annabi baya ajewa, duk abin da aka manzon Allah sai ya rabar da shi. Wani lokacin sai ya manta ma da gidansa ba kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa idza sami'ta bi shay'in qad ja'ana fazkur lana ahla zalikal baiti. In ka samu labarin wani abu ya zo mana na ganima ko na kuɗi ko na wani abu, ka tuna mana, za mu ba mutanen wannan gida. Fa ja'ahu ba'da zalika malun min Khaybara. To sai aka samu ganima ta Khaybara. Manzo Allah samu wannan ganima, fa qasamahu bainal muslimina, ya raba shi tsakanin musulmai. Fa dal ansara wa ajzala, ya ba mutanen Madina mai yawa, ya ƙara musu. An gane ko? Ya ba su, ya ƙara musu, ma'ana ya musu abu na bajinta.
Wa da ahla zalika albayti wa ajzala. Wannan gidan da aka gaya mishi suna cikin buƙata, annabi ya ce a aika musu kaza, su ma ya ƙara musu. Fa qultu lahu jazakallahu anhum ya nabiyallahi khairan. Sai da ya ce ya manzan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ma mun ce Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Fa qala alayhi salatu wassalam wa antum ma'ashar al-ansar. Annabi ya ce ku ma mutanen Madina Allah ya saka muku da alkhairi. Jazakumullahu adayabar jaza'i fa innakum ma alimtu a'ifatu sabar, a'ifatu sabar. Annabi ya ce kuma Allah ya saka muku da alkhairi, domin kuma kun yi abin alkhairi, ba abin da na sani da ku sai alkhairi, sai kuma wato abubuwa na haƙuri tun da na san ku ne akan wannan na san ku. Ina fata ana ganewa. Kamar yaba kyauta aka ce tukuici. Sai ya ce wa innakum satalqauna asaratan ba'adi fasbiru hatta talqauni wa mau'idakum al-hawd. Yace amma fa ku sani bayana za ku samu matsala, za a juya muku baya, za a yi muku rashin mutunci. In ji ma? In ji manzon Allah yake gaya wa suwa mutanen Madina. Yace amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri har ku gamu da ni. Alƙawarin ku shine alkausara. An gama. In annabi ya faɗi magana Allah sai ta tabbata. Kuma hakan ta faru. Duk wanda ya karanta tarihi ya sani lokacin mulkin Bani Umayya, bayan Mu'awiya ya rasu, ɗansa Yazidu ya hau mulki. Kowa ya san Yazidu babban la'ananne ne, fajiri. Bari mu shautu Tijjani Allah ƙara masa yadda an karanta Irshadatul Rabbaniya, in ya ambaci shi sai ce la'anatullahi alaihi, saboda shi ne yasa aka kashe jikan manzon Allah, aka yi daga-daga da shi. To shi wannan Yazidin shi ne a lokacin ya aiko wa mutanen Madina da suka ƙi bin shi su yi mashi mubaya a matsayin Amirul Muminin. Aka ce a rana ɗaya ya sa aka dinga kashe sahabban manzon Allah. An ce daga wannan rana babu wani sahabi ƙwaya ɗaya da ya rage a Madina. Manzon Allah abin da ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? Aka ce ranar sai da aka yi wa mata sama da 300 fyaɗe, ‘ya'yan sahabbai. Kun ga abin da annabi ya faɗa ko? Ya ce ku yi haƙuri, za ku samu wannan matsalar, amma ku yi haƙuri, alƙawarin ku shine alkausara. Ina fata ana ganewa. Shi yasa duk abin da annabi ya faɗa an gama. Shi yasa kita basirin bisir gaibi qabla kiyamihi. Saboda haka qala Usaidun, Usaidu ya ce falamma alatul khilafatu ila Umar bin Khattab, lokacin da halifanci ya zo gurin Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, qasama bainal muslimina malan wa mata'an, ya raba wa musulmi dukiya da kayan amfani na ganima ko na baitul mali ko ma dai menene an raba musu. Domin zamanin halifofin manzon Allah da yake mulki suke irin na manzon Allah da suka gani, duk abin da ya zama baitul mali kowa ana bashi. Babu wani dalili da zaka je ka ɓoye kuɗi a baitul mali ko kuma ka je ka ringa tara kuɗi a wani wuri, ka ji an ce wai ƙasa mai arziki ce. Yanzu saboda tsabar renin hankali da renin wayo, yanzu a duniya inda ake gane ƙasa mai tattalin arziki ce shine mai take da shi a foreign reserve. Ku je ku tara dukiya a bankin duniya, adadin kuɗin da kuka tara sai ce a ai ƙasa mai arziki ce, kai shashanci. Ko da ku nan kuna cikin talauci, kuna cikin masifa, to ƙasa ku mai arziki ce, kamar yadda muke a Najeriya. A ta ɗiba ana kai yan iska. An kai masa kallon shi za su gina kansu ne. To a musulunci ƙasa mai arziki shine ƙasar da aka samu mutanen ƙasar a cikin yalwa, ana ci, ana sha, ana sutura, ana yin ibada cikin nutsuwa. Amma a gurin 'yan gwamnati, ƙasa mai arziki wadda ta tara kuɗi a bankin duniya. Ƙasa ya tura sun raina mutane hankali. Wala Ali, mutanen ku sun raina mutane hankali wallahi. Shi ne hikiman da suka cire mu daga kan karatun addini wallahi, suka mai da mu boko kawai. Wai yanzu fa ta kai ta kawo ko yarinya kake nema an ka zance ta gama karatu, kai da kanka an sa maka a ranka cewa ba karatun addini yake nufi ba. Sun dasa maka cewa karatunka ba karatu ba ne. Dama shi nasara an ce abu uku yake ƙoƙarin yayi. Na farko, ya baka tsoro. Kullum duk abin da nasara yake shine ya zo ya baka ka nuna maka cewa ya fi ƙarfinka, ka tsorata. Kana tsorata ya cika da aiki.
Yanzu ko yaƙin da ake mai suke za su yi ta ruguza gidaje su firgita mutane. Na biyu abin da zai maka shine yana son ya renar da kai abin da yake hannunka. An gane? Ya kawo maka nashi, ya nuna maka nashi ne mai mahimmanci. Sannan ya ta ƙoƙarin sai ka gane cewa nashi ne mai mahimmanci. Sannan kuma sai ta ƙoƙarin kai kuma ka ɗauki naka bai da mahimmanci. To kana haka an gama da kai. Shi yasa wani gwamna ya wata magana, amma na mashi uzuri. Yana koran almajirai a jihar shi. Aka ce ma da ta ƙura ne kaza kaza, sai to karatun amfani me yake musu?
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.